Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwai cikin ƙaya, kashi na 33. Wuci na ji ɗan fitar kaɗan mai kama da ajiyar zuciya. Ya ce, tashi ki je ki kwanta. Kallon sa ne da mamakin maganarsa, ni ina zan na kwanta to. Dogo kujerar da ke rukunin kujerun ofis ɗin a gefe ya nuna min. Gabana ya faɗi, na kalle sa cikin waro idanu da rawar baki don na kasa cewa komai. Harara ya zuba min a ɗan tsawace ce, na fara wasa da ke ne? Saurin girgiza kaina ne na miƙe. Kasancewar dama kwanciyar nake buƙata, sai na shiga sauke tagwayen ajiyar zuciya lokacin da na kwanta. Na takure waje ɗaya saboda azabar da nake ji, ban ma san hawaye na bin kumatuna ba. Kusan mintuna 3 kafin talafa min, na buɗe idanuna a hankali, na sauke su akan boss da ke zaune saman center table ɗin da ke rukunin kujerun ya zuba min idanu. Saurin maidawa ne na rufe, ina ƙoƙarin haɗiye kukana. Bai ce da ni komai ba, amma ina jin yadda idanunsa ke yawo a jikina har yanzu. Yungura ne zan tashi ya ce, koma ki kwanta. Cikin marere cewa na ce, ya dina ai zan koma na ci gaba da aiki na. Yanda yake kicin kicin da fuska ya tilasta min koma na kwanta yanda yake buƙata. Me ke miki ciwo? Ya ji min tambaya a kausashe. Ban san sanda na tura baki gaba ba na ce, ni fa kaina ne kawai sa. Bai tanka min bai miƙe ba wajen. Ban sake sanin me yake yi ba saboda ciwon ya dawo. Sai dai lafa min ne na buɗe ido, na ga Ummi durƙushe a gabana tana min sannu. Hannunta na kama na riƙe ina hawaye. Ummi, ki taimaka min ki masa dabara mu ofis nan dan Allah. Kanta da jinjina tana goge hawayen ta ce, marar kike ciwo ne? Da sauri na daga mata kaina ina cije baki. Na ce ko da yaushe zai iya fitowa wallahi Ummi. Cikin ƙara rage murya ƙasa Ummi ta ce karki damu, bara ne masa magana. Jawad da take sauraron sa daga inda yake zaune girgiza kai kawai. Mutum ne shi da Allah ya mu baiwa ji. Duk da hankali yake magana yana jiyo su ba tare da sun yi tunanin hakan ba. Ko da Ummi ta miƙe zuwa inda yake domin ta tsara shi kamar yadda Bilin ta buƙata, sai ya ce ta tafi. Babu ƙofar yi masa musu. Dan haka ta bi umarninsa ta fice tana wagen Bilin. Waya ya ɗauka shi kuma ya tura sako, ci gaba da aikinsa kamar ya manta da Bilin a ofis ɗin. Lokaci lokaci yakan amsa waya ko shi ya kira. Kusan mintuna 20 da tura saƙon aka kawo masa abin da yake buƙata. Gimba ne ya shigo ya ajiye da hannunsa bayan ya gaishe sa. Sama sama nake jin muryar Gimba a ofis ɗin kafin kuma na ji alamar fitarsa. Kamshin turaren boss da na ji a kaina ya saka ni buɗe idanu. Ya ce tashi zaune. Babu musu na tashi. A raina ina murna zai banni na tafi. Abin da ke cikin leda ya fiddo sai na ga magunguna ne, ba tare da ya kalle ni ba ya ce, kin ci abinci? A hankali na ce, na sha tea tun a gida. Bai ce kuma bai miƙe. Na ɗan bisa da kallo sai kuma na janye idanuna. Ganin ba fita zai yi daga ofis ɗin ba. Ban san me yake yi ba saboda ya juya min baya. A ɗan ƙanƙanin lokaci ya juya ɗauke da kofi. Ya zauna a tebul ɗin tamkar ɗazun yana miƙo min tea da ke ta tarare. Inda ya ta fuska ne tabbatar min babu wasa, ya miƙe yana faɗin, minti 5 na baki kuma. Ban ce komai ba ni dai sai fuska da na kumbura. Da yake yin wanda ke ji kuma tea ɗin ya haɗa shi daidai yadda zan iya sha. Gashi babu suga, sai gashi na shanye na ci kek ɗin. Ina ajiye kofin yana dawowa, hannunsa ɗauke da ruwa. Ni dai kaina a ƙasa na ƙi kallon sa. Dan dauriya kawai nake yi kai ya ga na cika aiki. Sai haɗe kukan da ke taho min nake yi da sauri da sauri. Da kansa ya ɓalli maganin ya miƙa min. Amsa ne babu musu na zuba a baki, ya miƙa min ruwan shi ma. Na kammala sha ya amsa yana min nuni da na kwanta. Ban Musa ba dan ba mu ba da yin musun, na koma na kwanta kamar ɗazun. Shi kuma ya miƙe zai bar wajen. Ban san lokacin da harshe na ya subuce ba na ce, sa dan Allah kai min addu'a a ruwa ka bani na sha, sannan ka tofa min. Ji nake jikina kamar ana kunna garwashin wuta. Cike tsaya sai kuma juyo a hankali tamkar mai ciwon wuya, ya zuba min idanu. Lumshe na wani hawayen da nake makalewa suka sulalo. Wani irin bugu ƙirjin Jawad ke da sauri da sauri, ga wani irin sanyi na ratsa shi daga saman kai har yatsan kafa, tamkar wanda ake tsindumawa a cikin kankara. Mafarkinsa ne na daren jiya ke rigirgin dawo masa a ƙwaƙwalwa. Bayan gushewar kowa halittu masu ban tsoro da ya samu damar yin addu'a ta kore su, sai furcin ƙarshe na cikin mafarkin da ya fito daga bakin wata murya mai amo da bai san daga ina ta bullo ba ita kuma. Yi masa tsaye cak a zuciya ya kuma kasa fashin baki akai har ya iso ofis ɗin nan. Kaddar haɗuwar jini a cikin jini zai zama jini ta tabbata, rashin gaggawa zai tabbatar da zubar jina ne. Ha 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 ha. Kar ku manta, kar ku manta, kar ku manta. Ha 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 ha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya shiga ambata lokacin da ya ji girmawar abu shu ta bayan kunnensa. Da dawo magana da tamka a yanzu mai ambatan take faɗin ta. Hankalinsa ne ya dawo jikinsa ya kalli inda Bilkis take kwance, har bacci ya fara fuskarta. Samun kansa da tsara mata idanu a zahiri, a baɗi ne kuma taurarin cikin mafarkinsa ne da ya koma bacci bayan ya addu'a da nafila suke masa kai kawo. Ya yi ƙoƙarin tuno furcin mahaifinsa akan taurari huɗu da suka fi kowaɗanne haske a cikin taurarin da ya gani, sai guda ɗaya shi ma mai tsananin haske, amma ya matsa nesa da su sosai. Ya kasa tuna komai da Abba ya faɗa masa akan taurarin. Kansa ya shiga ya mutsawa cikin wani irin yanayi, a fili ya furta, jiya wace irin rana ce. Ranar da za ta zama cikin ranakun tunawa daga nan har ƙarshen numfashi. Bili da idanun da ke rufe har tana soke numfashi, tabbatuwar bacci ta faɗa cikin motsa labanta da sauti mai sanyi. Da ba dan Allah ya sa mai ji ba da ba zai taɓa fahimta ba. Duk da ya ji wani abu a ransa game da amsar tata, sai ya ture shi da tunanin a fili ya magana shi ma. Ta ji sani shi yasa ta bashi wannan amsar. To amma abin tambaya a nan, me yasa ta bashi amsar a haka? Kirjinsa ya shiga wani irin motsawa, kiran sunanta ya shiga yi amma ko motsi ba ta yi ba, alamar baccin ta yayi ƙarfi. Kwakwalwarsa ma sai ta gaza tunanin komai. Samun kansa da fara mata addu'ar da ta buƙata, kawai ya shiga tofa mata akan fuska. Gani ya ta saki wani lallausan murmushi tana motsa labbanta. Yayi saurin kai kunnensa amma baya jin komai.
Doguwa ya kalle ta, sai kuma ya ga ta yamutsa fuska, ta mai da fuska ta haɗe. Yi shiru yana kallon ta kafin ya miƙe ya bar wajen. Cikin ƙanƙanin lokaci baccin Bilkisu ya ƙarfi sosai saboda maganin na saka bacci. Gashi dama ba wani isasshen bacci ta samu a daren jiya ba. Jawad kam ya cigaba da ayyukansa ake sallah azhar. Tashi ya shiga toilet ya alwala ya fito. Idanunsa suka sauka akan Bili da ke takura cikin kujera, alamar sanyi take ji. Takawa ya a hankali wajen zamansa. Rigar suɗin da ke jikin kujera a rataye ya cire ya nufe ta. Lulluɓa mata yi duk da bata rufe kafafu ba. Cikin bacci ta sauke ajiyar zuciya, jan ɗumi ya ratsa ta. Ya ɗan limshe ido ya buɗe na girgiza kai. Sai kuma ya kalli agogo ya nufa hanyar fita da hanzari, ganin zai makara sallah. Ko da aka fito daga sallah bai dawo ofis ɗin ba, ya amsa kiran da Sa Ahmad ke masa a ofis ɗinsa. Karfe 5 da wasu mintuna da ya isa asibiti. Daga airport bai zarce ko gida ba, ya sa direba ya wuto da shi don ya matsaye ga jikin mamansa. Zuwa lokacin Shahuda ta farfaɗo, sai dai da ka ganta ka san tana jin jiki. Ta yi zuru-zuru, farfatan da ya jajir, musamman fuskar ta ma. Dadi zaune a bakin gado kusa da ita yana mai shafa gashin kanta, fuskarsa a kwaɓa tamkar zai yi kuka don tausayinta. Sannan kin ji mamana, Allah ya baki lafiya. Hawaye ne suka ziraro a kumatun Shahuda. Ta kama hannun da ta riƙe tana magana a hankali saboda nauyin da ƙirjin ta yi mata. Dad, ba zan samu lafiya ba, mutuwa zan yi, tunda Bibi baya buƙata ta, gara na mutu. Dad, ca yi fa mun rabu kenan har abada, ya daina suna Dad. Dad, mutu. Sauran ɗora hannunsa ya akan bakinta yana girgiza kansa. Mama na, ba za ki mutu ba. Ni da kaina zan roƙe sa, ko durƙusa masa ta kama zan yi mamana don ki samu farin ciki. In dai ina raye a duniya babu ɗayan ku da zai nemi abu ya rasa shi ko menene shi. Dan ku kawai nake neman arziki. Ne miki alƙawarin sai kin koma wajen Jawad, kin ji? Za ku sake rayuwarku ta jin daɗi fiye ma da da hakki haifa min yan jikoki. Ni dai abin da nake so da ke, ki kwantar min da hankalin ki samu lafiya. Ni miki alƙawarin daga nan ko gida ba za na ba, ofis ɗin Jawad ɗin zan ji, kin ji? Kanta ta daga tana zubda hawaye ta ce, "Ka ji dan Allah Dad, ka faɗa masa ina son sa, idan ya bani mutuwa zan yi. Wallahi na masa alƙawari ko a tarin yau yake so ya min ciki na haihu gobe, na kuma samu wani jibi, ko ƴaƴa 100 ne zan haifa masa in dai za mu kasance tare har abada." Wata irin kunya ce ta ɗarga mu duk furcin Shahuda, wai ko yau ai mata ciki ta haihu gobe. A ransa ya ce, anya ko wannan ƴa da uba ne? To irin wannan manyan-manyan zance haka babu ko risnawa? Ya dan girgiza kansa yana mamakin yadda tarbiyyar yaran Hausa Fulani ke ta ƙara kuɓucewa a hannun iyayen wannan zamanin. A ganin sa ko uwa mace ya dace ta ji nauyin buɗe wani lafazin a gabanta, in ba dole ba balle uba namiji. Gashi ya kula shi daɗin ma ko a jikinsa. Sai ma biye ma Shahuda da yake sake yi, yana lallashinta da alƙawarta mata duk abin da take so. Anya ko wannan hanyar bullewa ce iyaye ke gina ma 'ya'yansu? A yanzu tarbiyya da al'adun kunya da aka samu da shi na tangal-tangal ɗin barewa a hannayenmu. Tamkar kwale-kwale a ƙaton kogi. Ina ga 'ya'yan da ke tasowa waɗanda suke jiran amsar tarbiyya a hannun 'ya'yanmu. Anya ko za mu girbi abin da iyayenmu suka shuka a gare mu na alkhairi? Maganar da ta katse ma duk tunaninsa. Ya miƙe yana mai rankwafawa ya sumbaci goshin Shahuda da kumatunta. Sannan ya shafa kanta cikin sigar lallashi da nuna tsagwaron soyayya da ƙaunar da yake mata ya ce, "Ki kwantar da hankalinki mamana. Yanzu nan zan ji na isar da saƙonki ga Bibi ɗinki, kin ji? Ki cire komai a ranki, in dai Jawad ne kamar kin samu." Kai ta gyaɗa masa, murya a sanye ta ce, "I love you so much my daddy. Duniya ta farin ciki na." Cikin jin daɗin kalamanta daddy sake shafa kanta yana murmushi ya ce, "I love you more mama na sanyin idaniyata. Ki bani awa ɗaya kacal zan dawo miki da zance mai daɗin gaske." Kanta ɗaga masa tana limshe idanu tare da murmushi. Daddy ya matsa daga gaban gadon tare da kamo hannun Amila da ke tsaye jikin windo tana kallon su. "Mai anti na, zo mana." Baki ta ɗan tura gaba tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Ta ce, "Bayan baka ma kula ni ba sai mamanka." Jawo ta yi jikinsa ya rungume yana murmushi. "Wani ni da kin kula autar mu. Ayi haƙuri, ba zan sake ba in." Kanta ta jinjina masa kafin ta taso daga jikinsa tana kallon fuskarsa. Cikin magana a hankali don kashe guda ta ji ta ce, "Dad, dan Allah ka saka mai shegin taurin kan nan yayi sanyi. Sannan take masa yayi yawa to sai take bani." Murmushi da ya shafa fuskarta, "Karki damu autana, insha Allah komai zai zo ƙarshe, kin ji? Bara na je na dawo kafin mum ɗinku ta dawo." Kanta ta jinjina masa, shi kuma ya sake ta ya fice. A station ko bayan an fito sallah, Rose ce ta nufi office ɗin jiya domin kai masa wasu takardu. Ta yi knocking dan bata tunanin bai dawo ba. Jin babu amsa kusan su uku sai ta tura ta shiga. Dan sare ta saran da yake jin wulakancin sa hakan yake yi. Ta kuma tabbatar yana kallon ta da CCTV. Babu kowa a office ɗin sai kamshin sa, sai ta shiga waige-waige. Hangen kamar mutum a kwance a kujera ya sa ta takawa ta nufi wajen. Kirjin ta yi masifar buga saboda tozali da fuskar Bili da ke bacci tana sauke numfashi a hankali. Tabbacin lafiya ta samu. Ga rigar bos lulluɓe a jikinta. Cikin gurɓatacciyar Hausar ta lele a shari'a ta dire ta tana kaɗa jiki da hura hanci kafin ta kai hannu da nufin binciko Bilkisu ƙasa. Dan ta rantse yau sai ta yi maganin shege baƙar yarinyar nan. Ko ta zai markaɗen ta murza a turmi jinin ta ya zama mai. Tsokarta da ƙashinta da fatarta su zama tunkuza kuli-kuli. Wannan shine kuskure mafi girma da zaki aikata a rayuwarki in har hannun ke sauka a kanta. Kakkausan furcin da ya karaɗe ilahirin ofis ɗin da kunnuwan Rose kenan a lokacin da hannunta ke gab da kaiwa jikin Bilkisu da bata san Rose ɗin tana kanta ba. Dan bacci take cikin kwanciyar hankali da jin daɗi har ma ta manta da inda take kwance. A firgice Rose ta janye hannunta tare da ɗago idanun ta jujjuya domin tabbatar da abin da take zato. Ilai kuwa shine fuska a murtuke babu alamar wasa a tattare da shi balle sassauci. Ya saki hannunsa da ke harɗa a kirjinsa yana ci gaba da watsa mata wani mugun kallon da ke ta tsintsinke jijiyoyin jikinta da hanjin cikinta. Me yake shirin yi da? Ya faɗa muryarsa cike da tsananta irin wanda bata taɓa gani ba a gare shi. Da Keros ta haɗiye ɗan yawon da ta tattaro daga maƙoshinta. Ta ce, "Ni babu abin da zan yi.
Kawai na shigo ne na ganta a nan kwance. Shine zaki tare ita saboda akan ki take kwance? Yi saurin ƙarasa mata zancen da ta ɗauko yana tsatsare ta da idanu. Fuska ta sake tsukewa cikin tsananin kishi ta ce, "Ni wallahi yarinyar nan ba ta yi min ba." Wani banzan kallo sama da ƙasa ya mata ya ɗauke kansa yana faɗin, "Sai ki kashe ta ai." Kamar za ta kuka ta ce, "Amma ba wai mai haɗin karɓar yarinyar nan da ko mace bata gama zama ba." Tsaki ya juya zai bar wajen yana faɗin, "Duk abin da ke ranki shine a tsakaninmu, ko za ki hana?" Tamkar za ta fasa kuka ta bi shi da kallo. Yana zama sabis na shigowa da sallama. Hannun Aliyu ɗauke da leda mai tambarin gidan abinci. Duk kallon suka ganin ta tsaye tamkar gunki, tana kallon Jawad da tamkar ma bai san da ita ba. Ga fuskarsa a matuƙar ɗaure alamun zuciyarsa na kusa. Hafiz ne ya fara janye idanunsa daga kan Rose, ya sauke akan Bilkisu da ke kwance tana baccin ta lallaɓe da rigar ji. Har yanzu ko motsi bata yi ba duk ihun da ya marasu ɗazun, kafin su masu Jabir su lura da ita. Babu wanda ya ce komai a cikin su, shi kuma Jibi ko ɗago ma ya kalle su ba, balle su sa ran zai tanka. Aliyu ya matsa inda je yake ya ajiye da yana faɗin, "Ga abinci, ka sa mun ji muna ta jiran ka a wajen, ashe kai kana ma nan ka manta da mu boss." Dago ido je yayi fuska a yantsa ne harara Aliyu ba tare da ya ce komai ba. Shi dai Aliyu zama yayi abinsa bai kula shi ba. Jabir ya ja kujerar kusa da Aliyu ya zauna yana haɗiye dariyarsa. Dan ya lura Rose suman tsaye ta a wajen, ko kuma ta samu gushewa hankali na wasu mintoci. Hafiz ya guntun tsaki yana hararar Rose. "Ki kuma lafiya kika wani kikam kamar ta dogariya?" Numfashi Rose ta kawo cikin dawowa cikin hayyacinta. Ta watsa ma Hafiz harara kafin ta nufi ƙofar fita ba tare da ta tanka kowa a cikinsu ba. Jikinta sai rawa yake yi, tana fita Jabir ya kwashe da dariya. Duka Hafiz ya kai masa ya duke, jiya galla masa harara da faɗin, "Talla malam me haka?" "Menene?" Cewa Jabir da kira dukan da jiya ya masa. Ya ci gaba da faɗin, "Kai ka dace da wannan tambayar ba ni ba boss. Sai neman haukatar da yaran mutane kake kana wani cijewa. Gwari idan san yarinyar nan kake ka fito ka sanar da duniya ka kuma shiga cikin yan takara. Ko Rose ta dawo hankalinta. Kuma ka kwana da sanin Kasim san yarinyar nan yake. Ya san ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ne zai ma kafa. Saboda gida ɗaya suke kwana suna tashi. Dan a ruwa kake kusa da kada malam." A fusace jiya da dama kaɗan yake jira ya miƙe. "Tashi ka fita daga ofis ɗin nan Jabir kafin na ma rashin mutuncin da ba za ka taɓa mantawa ba. Ba na son wasan banza kai ma ka sani ko?" Miƙewa Jabir yana taɓe baki, ya san fitar tasa shine mafi alkhairi dan Jawad a wuya yake. Shi kuma idan ya zuci da haɓacin ta ya fito amure sa kai nesa da shi ya fi komai alkhairi. Idan ya huce da kansa zai nemi kai maka bayani har ma da ban haƙuri idan ya sanya maka abin da bai dace ba. Ficewa Jabir yana murmushi da girgiza kai. Jawad ya koma ya zauna yana kwafa. Sai kuma miƙe na fito da ya bi Hafiz da ke bin sa da kallo. A sanye Aliyu ya ce, "San da yake, amma kamar shi ma bai fahimci haka ba Hafiz." Cikin damuwa Hafiz ya ba mu Aliyu amsa da cewar, "Na daɗe da fahimta haka Ali, ba fahimta ce bai yi ba kuma shi ma. Sarƙaƙiyar da ke cikin al'amarin yarinyar ne ke saka shi ƙoƙarin haɗiyewa. Sai dai kuskuren da ya kasa tunawa shine ba kowane irin so ba ne ke haɗiyewa lokacin da ake buƙata. Wani ko da ka kora shi da ruwan haƙuri da na juriya a maƙoshi yake tsayawa ya tsaye da dukkanin muhimman al'amuran ka wucewa cikin zuciya da ƙwaƙwalwa. Ni kaina na waiga ta kowace kusurwa ba shi da wani magoyin baya akan al'amarin yarinyar nan sai sashe ɗaya. Shi kuma bai da wani ƙarfin iko akan hakan." A jin zuciya Aliyu ya soke mai ƙarfi yana dafe kansa. Sai kuma ya ɗago ya kalli Hafiz da ke kallon inda Bilkisu take ya ce, "Menene mafita yanzu Hafiz? Jiya na buƙatar mace a kusa da shi sosai ta kowane ɓangare kuwa. Yarinyar nan kuma tana da mafi yawan nagartar da ta dace ta zame masa abokiyar rayuwa. Me zai hana mu ba shi shawara ya sanar mata abin da ke ransa?" Numfashi Hafiz ya sauke yi shiru na wasu 'yan sakani na nazari da bubbuga 'yan yatsansa akan baki. Ya kalli Aliyu yana kaɗa kai. "Aliyu, ita kanta yarinya ba mu da ƙwarin gwiwa samun goyon bayanta dan ta yi nisa wajen san ɗan uwanta. Sannan bana tunanin za ta iya barin Kasim ko dan halaccin mahaifinsa a rayuwarta ta ɗauki waninsa. Shi yasa na ce maka akwai sarƙaƙiya ta kowace kusurwa. Ka san Jabir yana da fikira akan irin waɗannan al'amura, sai dai shi matsalarsa saka wasa a dukkan lamarinsa. Ban san lokacin da zai dinga kallon abu mai muhimmanci a mahallin da ya dace ba. Amma mu bari zuwa weekend sai mu zama na musamman akan maganar." Cikin gamsuwa Aliyu ya ce, "Shikenan, Allah ya kai mu." Fitowa ce daga bayi fuskarsa jiƙe ruwa ya saka su yin shiru. Babu wanda ya ce da shi komai ya zo ya zauna a kujerarsa. Hafiz ne ya fara miƙewa yana faɗin, "Bara mu je zuwa anjima ma da mu magana idan ka samu lokaci." Kai kawai je ya daga amma bai ce uffan ba. Fita sa Aliyu babu jimawa Daɗi ya iso station ɗin su Jawad. Ba ba shi damar shiga ba sai da ya kira Jawad a waya. Tumkan ma Jawad ba zai ɗauki wayar ba, sai wani tunani ya zo masa a rai. Ko da ya sanar masa yana gida sosai mamaki ya kashe shi, amma sai ba mu securities ɗin umarnin a rako da office ɗinsa. Shafi ya manta da Bilkisu da ke kwance tana bacci. Bai nuna ma Dad komai ba, yi masa tarba ta mutuntawa. Dad ya fara yin magana cikin karyar da murya. Dad ya fara magana cikin karyar da murya. "Jawad." Yanda ya kira sunansa ne suka shi ɗaga kai ya kalle sa. Ya amsa da na'am. "Jawad, wajenka na zo gwiwoyi na a ƙasa da tarin magiya da roƙo. Jawad, wajenka na zo gwiwoyi na a ƙasa da tarin magiya da roƙo, idan kama wata na duka a gaban ka zan yi hakan. Dan Allah ka tausaya wa mamana ka duba al'amarinta. Ba zan Musa maka ba akan ita mai laifi ce da mu kanmu. Sai dai in ce dan Allah mu manta da baya domin ta shuɗe. Wallahi ina mai tabbatar muku da duk wata da ke kan mamana a yanzu babu ita. Dan ta gurzu da horonka. Ka tausaya min ko dan ciwon da ke tare da ita na hawan jinin da likita ya sanar mana. Ba dan tana da saurin shan ruwa ba, faɗuwar da ta yi a gidanku likita ya tabbatar mana da sai ta kamu da paralyze. Wallahi yarinyar nan tana son ka fiye da yadda kake zato ko tsammani." Jawad kansa ke ƙasa ya ce, "Ka yi haƙuri da ban katse ka ba. Da Huda na min irin wannan sanda ba za ta guji haɗa zuri'a da ni ba. Ya kamata mu fahimci Huda ta wuce san ƙuruciya yanzu.
Bai kamata a ce duk abin da ya zo zuciyarta ta yi tunanin aikata shi ne mafi daidai da rayuwarta ba. Sannan kuma abin da take so a ce dole sai ta same sa. Dole ne duk inda akwai take wata rana za a samu babu. Ba ta san haihuwa yanzu, me yasa ta yadda ta yi aure? Ba ta shirya zama kamar kowace macen aure ba, me yasa ta zaɓi mu yi aure? A ganin da sai ta bari sai lokacin da ta shirya waɗannan. Daddy, ni Bahaushe ne, uwata Bahaushiya ce, mahaifina Bahaushe ne, dukkanin dangina Hausawa ne sai Fulani. Addini na shine Musulunci, addinin iyayena da dangina duka Musulunci ne. Ta yawo da take tunanin zan biye mata na ajiye dokokin Ubangiji na ɗauki son zuciyarta? Ta yaya take tunanin zan ajiye al'adun yarena da na tashi a cikin sa ɗauki ra'ayinta da ta aro a wajen wasu? Ai duk duniyar da zan shiga, Daddy, ina alfahari da abubuwan nan guda biyu, yarena, addini na. Bana jin kunya nuna kaina a gaban kowane mahaluki da tambarin kasancewa ta musulmi. Dan rahama ce a gare ni da wufantar da ita babbar asara ce da bata da madadi a duniya da lahira. A duk duniyar da na shiga zan kira kaina Bahaushe, ko da wanda nake tare da shi bai taɓa jin sunan yaren Hausa ba ma, zan tabbatar masa da yaren. Ya fara saninsa a lokacin kuma ne masa alfahari da shi saboda yarena ne. Shine harshen da Ubangiji na ya fi ganin ya cancanta na fito a cikinsa ya zama abin magana ta. To me zai sa na kyamace sa saboda yaren wasu da ko za a kashe su ba su san nawa ba? Wallahi Daddy, idan ka cire Larabci da ya kasance yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to babu wani yare da ya kai muhimmancin da zan fifita shi sama da yare na Hausa. Duk yaren da ka ji ya fita harshe na sabanin Larabci da Hausa, to ina yin sa ne saboda larurar mu'amala da mutane, ba dan ina kallon sa a saman nawa ba. Kai haƙuri Dad, mu bar wannan magana kawai. Kai haƙuri Dad, mu bar wannan magana kawai. Ku taya mu da addu'a Allah ya ba mu kowa daidai da ra'ayinsa ni da ita. Dan ni kam Huda tafi ƙarfi na. To, alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Ku kuma ci gaba da haƙuri da ni mai tuwon dare. Da Hausawa ke cewa kyaci da buzuzu. Da fatan dai za ku ci gaba da min afuwa. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 34. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida. Ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.